بسم الله الرحمن الرحيم. كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين. فمن بدله بعدما سمعه فإنما إثمه على الذين يبدلونه. إن الله سميع عليم. فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه. إن الله غفور رحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن
الرحيم. كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف. كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين.
حقا على
المتقين. فمن بدله بعدما سمعه فإنما إثمه على الذين يبدلونه. فمن بدله بعدما سمعه فإنما إثمه على الذين يبدلونه. إن الله سميع عليم.
إن الله
سميع عليم. فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه.
فمن خاف
من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه. إن الله غفور رحيم.
إن
الله غفور رحيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه.
Yau 11 ga watan 8, watan Sha'aban. Hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1444. Allah ta'ala muke roƙon ya yi mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna nan cikin Suratul Baqara, aya ta 180. Da Allah ta'ala ke cewa kutiba alaikum idza hadara ahadakumul mautu in taraka khairan alwasiyatu lil walidaini wal aqrabina bil ma'ruf. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya wajabta muku lokacin da mutuwa ta zo wa ɗayanku, in taraka khaira, in ya bar wani abu na alheri, alwasiyatu lil walidaini, yayi wasiya wa iyayensa, daga nan yayi wasiya wa ƴan uwansa na kusa a dukiyarsa bil ma'ruf, da kyautatawa, kada ya zalunci masu gado kuma ya rabe dukiyar duka, ya tsaya tsaka-tsaki. Wannan wasiya ga iyaye, ga ‘yan uwa, haqqan alal muttaqina, wajibi ne ga duk mai tsoron Allah yi ta, yi wannan wasiya. Sai dai wannan wasiya an soke ta da wata aya can gaba, da kuma hadisi mai cewa babu wasiya ga duk wanda ke da gado. Wancan kuwa an riga an raba dukiyar, an ba wa mai haƙƙi haƙƙinsa, don haka nan wanda duk yake da haƙƙi na gado bai da wasiya. To iyaye kuwa na da shi, ‘yan uwa wani lokaci suna da shi, wani lokaci ba su da shi. To ala ayyati halin bayani zai zo ɗaya bayan ɗaya. Faman baddalahu, wanda duk ya canza wannan wasiya, fa subhanallah, ga yadda mai dukiya ya ce ai da dukiyarsa, bayan da Allah ya masa cikawa wasu suka zo suka canza, suka yi yadda ransu yake so. To da haka duk ɗaukacin wanda ya canza wasiya ba da ma sami'ahu, bayan da ya ji maganan da mai mutuwa ya yi, dukiyarsa a yi kaza, a yi kaza, bai saba ba, fa innama ithmuhu ala alladhina yubaddilunahu. Zunubin na nan kan wa'inda suka canza wasiyar. Mai wasiya, wasiyarsa ta je inda ake so ta je, abinda ake bashi an bashi, sauran rikici da bala'i na kan waɗanda suka canza. Inna Allaha sami'un alimun. Allah mai ji ne, subhanallah. Ya ji maganan mai wasiya, kuma ya san wanda aka yi wa wasiyan shi ma ya ji. Alimun, masani ne a duk gidan da aka yi haka, a duk garin da aka yi haka, a duk jama'an da aka yi haka. Faman khafa min musin janafan, wanda iji tsoron ainihin wani zalunci, mana wuce iyaka daga mai wasiya. Kana tare da mutum zai mutu, sai dinga wasiya kusan ya rabar da dukiyar kaf, kamar yadda Sa'ad bin Abi Waqqas ya ce shi babu bai da mai gado, ya bayar da aya bisa rabin dukiyarsa, ya ce kawai mai gadonsa. Aka ce a ya ce to biyu bisa uku, ce a'a, to ya bayar da rabi kenan aka da sannan ya koma ɗaya bisa uku. Aka ce to ɗaya bisa uku, ɗaya bisa uku ma dai da yawa, to amma ɗaya bisa uku dama dama ya yi. Kaga bai bashi ba. Idan mutum na wasiya, kanka kalli dukiyarsa, kada ka yi tunanin ka kalli abun nan ɗinsa ko haushi da ‘ya'yansa suka bashi, Ko haushi da ‘'yan uwa suka bashi. Ka faɗa masa gaskiya. Ce bari ma duk dukiyarsa ya ɓata ta. Ce a'a, kada ka ɓata, ka ɓata iya hakkinka. Hakkinka ne za ka ɗauka ka ba da ka yi wasiya da shi. Amma hakkin magada wannan a bar musu. Tunda har gashi ka mutu ka bar dukiya. Saboda haka nan ƙaranci mutum ainihin ko kuma ƙololuwan mafi yawa abin da mutum zai ba da 1/3. Saboda haka nan ji tsoron janafan, kuskure, au ithman, ko kuma ma a fili saɓo, ma'ana zai tsallake iyaka. Fa aslaha bainahum, sai ya gyara tsakaninsu, tsakanin mai wasiya da tsakanin masu gadonsa. Fala ithma alaihi, bai da laifi wanda yi haka. Inna Allaha gafurun, Allah mai gafara ne, rahimun, kuma mai jin ƙai ne. Ayoyi kenan guda uku. Akwai abin da muke ce masa taurari, a wani wurin malamba aka ba da. Akwai kalman kutiba ko a aya ta 80. Hadhihi al-aya kutiba alaikum zuwa ƙarshenta tusamma ayatul wasiyyati, ana ce mata ayan wasiyya. Wa dhakkara al-fi'la, ainihin fi'ilin kutiba aka bashi a namiji muzakkari, ainihin wa dhakkara al-fi'lu wal wasiyatu mu'annatha. Tunda kutiba alaikumul wasiyya, kutiba alaikum idza hadara ahadakumul maut in taraka al wasiyatu, kaga mu'annathi ne, amma fi'ilin ya zama muzakkari li'adi amraini. Wannan ɗayan abubuwa biyu ne ya janyo haka. Al-awwal al-faslu ainihin bainal fi'li wal fa'il, an samu raba tsakanin fi'ili da fa'ilin. Kalli daga kutiba aka samu alaikum idza hadara ahadakumul maut in taraka khaira, sana alwasiyatu ya zo. Alwasiyatu shine ainihin na'ibul fa'il din. To amma saboda an samu wannan lugude a hanya, shi ya janyo fi'ilin ana iya zakkara shi. Wathani, na biyu, ma la farja lahu, duk ta matan da ba ta da farji, tunda akwai itatuwa, akwai za a ce mota, mota ba ta da farji, ana iya zakkara ta, ana iya annasa ta. Rana ba ta da farji, ana iya zakkara ta, ana iya annasa ta. To saboda kana duk matan da ba farji take da shi ba, wannan ina iya samun ta a zakkara fi'ili. Ma la farja lahu yuzakkar wa yu'annas. Saboda haka nan ƙaƙarin masu ƙaƙari an suka suna ce me ya aka yi kutiba, ga fi ga fa ga na'ibul fa'il mu'annas, me isa aka yi haka? Ɗayan biyu, kowannensa luga ta yarda da shi. To sai ai gaba, akwai almautu, duka aya ɗaya ce mako. Almautu, to almuradu min almauti huna asbabuhu. Tunda idan mutuwa ta riga ta zo, ai kaga ba maganan magana. To amma nan kan faɗi alamomin mutuwa da ma'anan ainihin wurin mutuwar. Asbabuhu, hanyoyin ainihin wannan mutuwan. Idil arabu, domin larabawa, idan hadara sababu, idan dalilin alamomin mutuwa ya zo, akan ce kannat bihi anil musabbabi, sai ai kinaya akan mai kawo mutuwan, akan mai mutuwan. Tunda sababin mutuwan shine ba ciwo ba, alamomi ga kaza ga kaza. To saboda kana wannan alamomi sai a ce masa mutuwa. Amma asalin mutuwa shine musabbab din wanda yake ainihin mutuwa ba ta zo ba a lokacin nan. Amma sai aka ce almautu hadara ahadakumul maut, mautu bai zo ba sai dai alamomin mutuwan. Shi ma a larabci akan yi haka. Qala Jariru fi muhajati al-Farazdaq, mawaka guda biyu suna zagin juna. To Jariru wajen ɓata abokin rikicinsa Farazdaq, shine faito shi a gaba da yana ce masa Ana al-mautu alladhi haddathta anhu falaysa liharibin minni naja'u. Fi tarbar duniya. Yace yana cewa, yana gaya wa Jariru, ni ne mutuwa. Kaga ba shi ne mutuwa ba, alamomin mutuwa. Don yana tura mutum lahira. Yace ka ni ne mutuwa alladhi haddatha anhu, wanda kake magana akan shi, gashi nan na zo. Falaisa liharibin minni na falaisa naja'un, babu tsira liharibin minni. Yau na ritsa da kai sai abun da hali yayi. Ko da ka mutu ma ka mutu a banza. Amma dai daɗin baitin ba shi zai kwashe mu ba. Al-mautu nan kaga ba shine mutuwa ba. Shine me? Asbabul mauti, shine alaman mutuwa. Fakanna bi nafsihi anil maut, yewa kansa kinaya mutuwa, idh huwa sababu maji'ihi fi nazarihi wa za'amihi ala haddi ma qala. To ina ga ai su kenan ma wa'inda aka yi maganan ko. Yanzu sai mu koma sharhul kalimati. Mun samu fa'ida ta nahau da fa'ida ta luga ko istimalin kalma. Yanzu ga kalman kutiba, ma'ana furida wa uthbita, an wajabtar an tabbatar. Khairan shine malan, shine khairan. In taraka khairan, ya bar dukiya na kadan kuɗi hannu, aw ardan ko kaddarori, aw aqaran ko gidaje da gonakai. Alwasiyatu ma yusi bihi, abin da akan yi wasiya da shi a ba da umarni min malin wa gairihi. Al-ma'ruf, can ayan ana cewa ainihin bil ma'ruf ma ta'arafa alaihi nas, abunda mutane suka saba da shi, suka san shi, kathiran aw qalilan, kaɗan ko mai yawa, bihaythu la yazidu ala thuluthi. Sai aje aya ta 181, at-tabdilu shine at-taghayyiru lish-shay'i bi akhar, musanya wani abu da wani abu. To wannan kila za a ce ma kaman ƙarami ne, musanya wani abu da wani abu, da ji abu mai kima a musanya shi da mara kima, abu mai daraja a canza shi da abun da yake bai da daraja. To wasu soke wasiyar masu ke gaba ɗaya. Gaba ɗayan wasiyyan sai kaga magada sun fasa, tun da kai yau magada suna canza, har mutum na iya barin a yi masallaci a canza shi. Kai akwai wanda an gina masallacin masu karusa suka sayar da filin kawai saboda abin duniya. Kuma addini ya yi irin rashin sanin Allah to. Sai mu je kalma na gaba a aya ta 182, janafan aw ithman. Aljanafu shine almailu anil haqqi khata'an, ainihin karkacewa daga gaskiya da kuskure, shi akan ce masa janafu. Wal ithmu kuwa ta'ammudul khuruji, gangancin fita anil haqqi daga gaskiya wal adali. Shi ithmu yana sani ya bauɗe, yana sani ya juyar da abu. To ga wa'innan kalmomi, don haka sai saƙon da aka dunƙule da yadda za a yi aiki a wa'innan ayoyi guda uku. Ma'anar ayati bi munasabati zikri ayatul qisasi, alaƙa daga ambaton ayan qisasi, tunda kaga an yi maganan mutuwa mutuwa. To kuwa abin da za a ɗora, bari ma a ɗora mutuwa, tunda a galabiya wanda zai yi wasiya wanda aka yanke masa hukuncin kisa. To gashi sakamakon kashewa ne da ka kashe, za a kashe ka sakamakonsa. Kuma sauran shari'a an bar wa Allah. Kana da magana? Ce eh, yana da magana. Yanzu dai ba za a fasa ba. Da haka nan ya ba da kaza ɗinsa wa wani, ya ba da kaza ɗinsa da wani. Wani kuma maimakon ya yi wasiya sai ya ƙarfafa wa mutanen sa ƙarfin gwiwa ci gaba da faɗa.
Yanzu kaga da dama wasu barayin in za a kashe su ko wasu 'yan ta'adda in za a kashe su, hira da su bai da amfani. Abin da kai zai cewa mutane ce, to yanzu ni yanzu za a kashe ni, amma kusan an kashe maciji ba sare kan ba. Akwai wane ɗan gari kaza, ku tabbatar da kun same shi. Domin a yanzu kun samu fuffuke ne, ɗaya fuffuke kun kashe fuffuken dama, akwai sauran na hagu, akwai sauran kai. Saboda haka nan ku yi da gaske ku tabbatar da kun kama wa'annan. Abun da zai ce kawai kenan. Kaga ya ƙarfafa na baya gwiwa. Don zai ce ko an kashe shi ba a komai ba, saboda shi ya kashe bai san adadin abin da ya kashe ba. Don haka nan yanzu ina fata Allah ya gafarta masa kawai. A kashe shi. Ya kashe ba iyaka, ce masa to ba komai, za a kashe ka da rai ɗaya wanda ka kashe, amma sauran aje a shari'a da kai a gaban Allah. Zai ce to fa shi kenan yanzu fa ko an kashe shi ba ko don irin wannan hira bai kamata an watsa ta ba. Domin tana kashewa dole matsorata gwiwa, kuma tana ƙarfafawa ‘yan uwansa gwiwa. Za a ce kashewa ma bai damu da ita ba saboda shi ya isa, saboda shi kaza. Wani ma sai dinga tunani na neman irin wannan, shi ma in an kama shi zai yi wannan wasiyar. To haka nan bai kamata ba. Don haka nan galibanin wanda za a kashe shi yakan yi wasiya, amma dai doka gamammiya, tunda akwai hadisai mai cewa Allah ya karɓi ɗaya bisa ukun dukiyar mutum ƙaranci ainihin ko mafi yawa lokacin da izo mutuwa. To amma ba wanda zai san zai mutu, shi an kawai yanke masa gashi an kawo shi ma gaban wurin. Za ka ce ya rubuta a yi kaza da dukiyarsa, a tara dukiyarsa kaf, a yi kaza da ita, a yi kaza da kaza, sauran a barwa in ya ce ya rabar da ita duka za a ce masa a'a. Shine amfanin kawo malami wurin. Don da ba laƙana masa kalmar shahada zai ba, dama da kalmar shahadarsa. Illa iyakaci ko akwai wani wasiya malamin ne zai iya riƙa, malamin addini, don kada bar wanda ba san komai ba. To yanzu ya yi wasiya da kaza, ya yi wasiya da kaza, in yi kuskure nan za a gyara masa, ce ya ba da gidansa na wuri kaza, sai ya ce masa a idan bai kai ɗaya bisa uku ba, ba za a ba da ba. Sai abin da in an auna kayan ka kaf, to wannan gidan ya kai ɗaya bisa uku. In ya haura za a cikata, in bai haura ba, ba za a cikata ba. In masallaci ce zai yi nan kuma ɗaya, za a ce masa in dai ya haura ba za a yi ba, ba a cika ta muddin ta wuce ɗaya bisa uku. Ta kai irin su rabi su kaza, wannan ba za a cika ba. To haka shine fa'idan a nan a ce ina malamin addini, sai wanda ya san addinin ciki da bai, tunda musulmi ne har yanzu. Ba an kashe shi ne ba akan ridda, an kashe shi ne saboda ko za a kashe shi ne akan ya tsallake iyaka. To don haka ya duba wasiyoyin da zai, inda kuskure a gyara, in babu kuskure a bar masa, in za a yi kaza, in kuwa aka fuskanci kirari yayi da menene, kaga sai a toshe maganan kawai. Ba a barin, ba kawai ne kamata a bar yan jarida ba. So abun su su faɗi abin da za su ci riba, abin da za su yi suna, abin da zai rikita jama'ar gari, abin da za a yi kwakwazo, a yi ta yaɗawa, a yi ta karanta jarida, in jarida ne, gidan rediyo, a yi ta maimaita shi, shine a gabansu. Ba maslaha ce a gaban su ba, dole sai an masu burki. Saboda kana haka zikr ayatul qisasi wa fiha anna al-qatila urdatu lil qatli. Tunda a nan mai kisan nan yana dab da mutuwa, yana wurin mutuwa. Wal mafrudu fihi, abin da yi wajaba a kansa, tunda an yi rayuwa mummuna rayuwa, to ya kamata a yanzu ya gyara. An yusiya fi malihi, yayi wasiya a dukiyarsa qabla qatlihi. Kuma dan ya ce a sa dukiyarsa a wuri kaza, ba za a ce inda aka ce ɗin nan suna tare ba, tunda za a ba wa ɓangaren addini ne, addininsa. Addininsa ne za a bin nan. Zakara ta'ala ayatul wasiyyati. Allah ta'ala ya ambato mana wannan aya ta wasiyya huna. Faqala ta'ala kutiba alaikum ayyuhal muslimun idza hadara ahadakumul maut. An wajabta muku ya musulmai idan mutuwa ta zo maku, in taraka khairan, in mutu ya balari alwasiya, Yayi wasiya. Kuma sannan nan akwai mutanen da zaka ga suna sauraron karatu, amma su ba ɗaliban ilimi ne ba. Rashin zamuwansu ba ɗaliban ilimi, wani sai ya ce baka bari tambaya, to in wayancan suka yi kisan kai, su ma sai a ba su dukiyar. Kai naka? Ba kai naka ba. Naka ake karantar da kai. Ayan tana magana ne akan mu musulmai, ba ai maka magana akan wayancan ba. Tukuna kai sarki ne, kai mai hukunci ne, kai har da zaka nemi irin wannan bayani. Zaka tadda wani matsiyaci ne tangaran, bai da komai tare da shi, amma ina da wata tsinanniyar ƙwaƙwalwa da take jefa musulmai cikin haɗari. Shi kuma bai da tunanin irinsu, za ka gan shi zaune gari banza, zikau, bai amfanan kowa, ba a amfanan komai daga gare shi illa iƙaƙulo tsiya ya zuba. To a nan ɗaliban ilimi in suna karatu ainihin su yi hattara da irin waɗannan ƙaƙule-ƙaƙule. In ka kalle shi, in banda ba don ka san uwar shi da uban shi ba, sai ka ɗauka turo shi aka yi. Ce wannan turo shi aka yi musu tambaya. Wannan turo shi aka yi kamar wani kullin da aka yi kasuwa. Ba wata matsala face tana da amsa, sai dai ba dole ne na santa ba, amma ban santa ba wani ya santa. Kuma sannan ba neman ke ba komai ake faɗi ba. Akwai abin da za ka faɗi jama'a tsiya, akwai abin da kuma sai a zo a faɗi abin ba amfani. Kai da ake faɗi maka ɗin nan, in an bincika ce to yanzu su ma wa'ancan sun yi wasiya haka, menene menene, yaya za a in kaza in kaza. Misali yanzu ka da za ka tambayi ɗaya tukuna, kai ka yi wasiyan. Wannan makami ne da ya kamata ɗaliban ilimi ku ci gaba da suna daɗa sharri, kuma ya kamata kuna daɗa fasaha. Shedan ke kala musu. Tukuna maganan da ake kayi wasiyan, ko kana nufin ba da kai ake ba? Aya da mu take. Kayi wasiyan ki ban yi ba, ce to ya kamata ka yi taka tukuna kafin ka tambaye wa wayancan. Go kai taka tukun. Kai wacce wasiya kai? Ko sai da wasiya a riƙe maka yaya? A'a, me wacce wasiya za ka yi wa addininka? Ka yi ba ka yi ba, ce to kai shiru. Akwai mutane masu ƙwaƙwalen sheɗan. Sheɗan ya shige su kuma ba su san ya shige su ba. Fasahar su kaf sun tara ta ya za a su rusa addini. Shine fasahar su. Fasahar su duk ta ƙare yadda za su samarwa kafirai mafita. Su kuma suna zaune. Wallahi a cikin addini za ka ba su da amfani. Irin su za kai ka ce mutuwa su matafi alheri. Ba amsa ne babu. Sai ya same ka a tsakiya. A tsakiyan duk ta inda ka juya sai an cutu da tambayar. Ka yi gaba da ka amsa tambayar nan ta cutar da jama'a. Ka tsaya haka ta zama kaza. Ta tsaya haka ce to ai karantar da ku nake, ga wanda nake karantar da ku. Ba fatawa nake ba wannan in ka ga dama sai ka dunkule ce wannan fatawa ce ta cancanci wanda sarkin musulmi ya ɗora ya amsa fatawa, ni ku ba a sani fatawa ba. Ni karantarwa aka sanni da shi, ina karantar da al'umman manzon Allah. Ga kaza ga kaza, amma maganan ka ta shafi fatawa ka tambayi mufti. Ni ba shi ne ba. In ko mufti ne, ai ka san fatawan ba a huɗu ba za a tambaye shi fatawa ba. Ba huɗu ba za a tambaye shi fatawa ba. Ba irin wannan karatun za a tambaye shi ba da fatawa ba, rubuto ta za ka yi. Daga nan a duba a bincika a yi wane ne sai a saki fatawa, sai dai ka tare ta a mujalla ta fatawa. Sai ka tare ta ta can. To haka nan akwai naharu in taraka khairan ko hadha shartun wa jawabuhu alwasiyya. An wajabta in mutum ya bar wata dukiya, menene a ainihin jawabin sharaɗin? Alwasiyya. Illa anna sha'i'a, sai dai abubuwan da suke watse, anna jawaba sharɗi yakunu maqarunan bil fa, don yakan kasance an haɗa shi da fa'un fal wasiyya. Wasu ƙitat nan an jefar da fa'un ɗin huna jawazan, ta hanyar halan ne faɗinsa a luga da barinsa, kama fi ƙauli sha'iri: Man yaf'alil hasanati Allahu yashkuruha washarru bisharri inda Allahi mithlani. Man yaf'alul hasanati Allahu yashkuruhu.
Don mai aikata alheri, kaga ai sharaɗi ne, Allah yana gode masa. Allah yashkuruhu. Wa sharru kuwa bi sharri ake saka shi, inda Allah masalani. Ai fallahu yashkuruha. Allahu yashkuruha. Haka. To na ana yi amma ana iya cire ta don ya halatta haka. Amma koma inda muka taso, alwasiyya. Alwasiyya ai al-isa'u lil walidaini, yin wasiya ga iyaye, wal aqrabina da ƴan uwa, shaqiqai ne li abbai ne na ga li ummai, bil ma'rufi da kyautata masu, haqqan alal muttaqin, wajibi ne akan masu takawa. Thumma nasakha Allah ta'ala, daga nan Allah sai ya soke wasiya wa iyaye, wasiya wa masu gado gaba ɗaya, hadal hukuma bi ayatil mawarithi, da ayan gado. Ina jin ita ce can ayatul mawarithi fin nisa, wa hiya yusikumullahu fi auladikum, zuwa ƙarshen ayan, ila akhir ayati ila hali. To daga nan kaga maganan wasiya waɗanda aka ba su gado ta tashi tun daga hakkinsu ya bayyana. Allah ya yi bayanin dukiya tashi ce, kuma ya gangaro da dukiyar nan an mayar masa, ya dawo da ita, ya raba ta. Uba na da 1/6, uwa na da 1/6, mata na da 1/8, ko kuma miji na da 1/4. ‘Ya'ya su raba saura lizzakar mithli hazzil unsayni. Da haka kowa ya samu hakkinsa daga Allah, ba maganan a bashi wasiya. To, wa yaqulu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama fala wasiyata liwarithin, babu wasiya ga mai gado. Naharu yana cewa nassul hadisi, asalin hadisin, inna Allah a'ata kulli dhi haqqin haqqahu, kamar yadda ya zo aya. Allah ya bawa duk wani mai haƙƙi haƙƙinsa. Fala wasiyata liwarithi. Wa rawahu ashabu sunani wa ghayruhum wa huwa sahihul isnadi. Shikenan sai mu tafi inda muka taso, maganan ta bayyana mana da aya da hadisi, wasiya ga masu gado an soke ta. Wa nasakhal wujuba, da aka soke aka dakatar da aya da wannan wasiyan ma da wajiba ce, sai ta zamo aka sassauta ta, tunda an ɗauke ta, maimakon a ɗauke ta gaba ɗaya sai aka batta ga saura, sai aka maishe ta a matsayin ainihin abin nan. Wa nusikha alwujubu, aka soke wajabcin, wa baqiyal istihbabu, ya zama mustahabi yanzu na nan ha'ata da alƙiyama mutum zai iya yin wasiya. Walakin li ghairil walidaini, amma ba ga iyaye ba, tunda su hakkinsu ya riga ya fito. Wal aqrabina alwarithina, da ƴan uwa masu gado. Amma inda abun a ce akwai ƴaƴayen mamaci, to ƴan uwan mamaci ana ya ɗan ba su wani abu tunda ba su da gado kwata-kwata, ƴaƴa sun tare su. Illa an yujiza zalikal warasa, sai dai in masu gado suka halatta. Wa an takuna alwasiya, kuma lallai fa wasiya nan ta kasance thuluthan, ƙololuwanta 1/3. Kaga mutum da dukiyarsa Allah ya taimake shi ya bashi 1/3. Ka dubi fa, duk shanunka, duk kamfanoninka, dukka gidaje da kake da su, kana mutuwa dukiya ta zama ba taka ba. Ba ka da haƙƙi a dukiyan sai dai lufafa da turare. Shine za a saya. A iya cire maka ladan haƙi in za a haƙa maka rami ai da dukiyarka. Sannan motar da za ta kai ka, ‘yan dakon da za su ɗauke ka su kai ka, su saka su kai ka. Don ba hakkin masallaci ne ɗaukan mamaci ba. A dukiyarsa ake ɗiba. Ko da masallaci Ta sai motan ɗaukan gawa. Wannan mota da ɗaukan gawa ta masallaci ce, masallaci ne ya kamata ya amfana da ita. Komai a saya. Misalin a ce to yanzu tun da an muku mutuwa ga mota, ɗawainiyan duk da za a yi za ta sha mai 20,000 ko 30,000 sai ran da ta dawo. Aje ta je gida ta yi fakin, a yi sallah a gama, a ɗauko gawa a sa a kai. Bayan nan ta je makabarta a gama, ta ɗauko makara da waɗanda za su ɗauko a ciki ta dawo da su, ta mayar da su gidan mamaci. Shikenan mota ta ci 20,000 ɗinta. Ta sha mai, hakkin da za a ba wa direba fasantas ɗin da aka ɗauki hakkinsa a bashi, sauran kuɗi a zuba su asusun masallaci. Amma ba a sai mota ba ta ɗauki wannan ta ɗauki wannan haka kurum. In kuwa wannan wanda ya mutu bai da komai, to hakkin kai shi rami na baitul mali. Idan babu baitul mali to al'umma sai su yi, amma ba masallaci ne zai ba. Al'umma wannan ne mukan ce masa a yaren mu ta shajara. Kai ga wannan bawan Allah ya mutu, ba fa yadda za a yi kaza kaza, to shikenan ni ga kaza, kai kawo kaza, kai kawo kaza, Allah ji kansa, mu je dole mu sai lufafa, mu sai kaza, amma ba masallaci ne zai ba. Masallaci sai da zuba masa, amma ba za a ɗiba daga masallaci ba. In ka ga in kai aiki wa masallaci ka ce kai ba kyauta kake aiki ba, aikin kuɗi kake, ba komai, nawa za ka yi? Kaza zan yi, ana neman sauƙi, in ka yi tsada ce tafi, bari mu nemo wani. Ko yaya za mu sauƙi, za mu samu sauƙi. In sauƙin ₦100 ne ya wuce, a yi, in dai ba ɓata lokaci muka ga za mu yi ba, tunda akwai inda ƙarin za ka ga asarar lokaci da za a ɓata kwanda a yi a haka, to a yi shi a haka, kamar dai aikinka, haka nan za a yi aikin Allah. Yake nan za a zo a biya, a yi wane ne, sauran kuɗi a zuba, nan da za a sai ma, amma ba za a ce an sai mota masallaci ko a ɗauka masa gawa kyauta. Ba mu da ma motan, amma da ma za mu yi motan to haka za a yi. In an ce to ba za mu ɗauka ba, mu za mu kai, shi kenan ku ji abin ku. Motar masallaci ta ma ta zauna, in an yi mutuwa a tashi duk za mu je janaza. Abinda ake wa mamaci kyauta sallah, wannan hakkinsa ne, a yi masa sallah kyauta. Amma haƙa rami da ɗaukan shi da binne shi da wane ne duka biya ake. Sai a biya a yi maka janaza mai kyau, ko kuma a bakka ka je ka haƙa da kanka in babu tsaman akwai tsari ma ba zai yi baka ce za ka je ka haƙa da kanka. A'a, sai a je a haka kaza kaza, ladan masu haƙƙin nan tun da ba kai yau aka yi maka mutuwa ana iya shekara bai maka mutuwa ba. Wa zai riƙe su? Kaga dole dai a samo nan, a samo nan, a tara, in kuɗin suka ƙare ma dole a yi karo karo a nemo a ajiye a ci gaba da biyan su. Ta inda kullum suna nan za su zauna daga ƙarfe kaza zuwa ƙarfe kaza. To wannan dai shine abubuwa da dama mu mukan bar su kara zube. Na san yanzu wannan magana wani zai ji ta baƙuwa, kamar akwai wani nau'in rashin kaza. Wannan shine tsarin musulunci. Tsarin musulunci. Kuma an kaje kauye za ga hawa ne ke shiga. Su magadan ne suke so su ci kuɗin kawai. Saboda kalan haka za a yi in ana da mota ma, to motar nan ta masallaci biyan za a yi. Ina maganan duk dukiya ta koma hannun Allah ko? Sai wannan, sai wannan. To yanzu dukiya ta koma hannun Allah. An miƙa Allah dukiyarsa. Ko da ba a damƙa masa ba ta zama mulkinsa. Dole dangi ku tara Allah kayansa. Duk inda ƙwandala take ta matan nan ku nemo ta. Tana da kuɗi a gari kaza ku ɗauko shi, tana da kuɗi a wuri kaza ku ɗauko shi, tana wuri a wuri kaza a ɗauko shi, tana da kuɗi a kaza a ɗauko, tana da jari kaza a ƙaƙulo shi, tana da menene a tarkata mata dukiyanta him, ga dukiyarta haƙƙin Allah an bayarwa Allah haƙƙinsa wanda Allah ya bata gadi. Allah ga dukiyar baiwarka 150,000,000 da naira 50. 150,000,000 da naira 50. Saboda za a iya samun ₦50 wajen 'yan ƙananan ƙananan kaya. To, yanzu me abin yi? To Allah sai ce to ku koma ku raba ta da kanku. Ga Ƙur'ani dan ƙa'ida an aje muku. Wannan na da ɗaya bisa kaza, wancan na da ɗaya bisa kaza, wannan na da ɗaya bisa kaza. Dukiyar da aka ɗauka aka baka kai mai gado taka ce, ta Allah ce ya ɗauka zai bar maka, ba mamaci ne bar ma ita ba. Allah ne ya ɗauka ya mallaka maka ita. Kai kuma ga ta nan ajiya a ga abin da za ka yi.
To a lokacin nan ne aka cewa shi mai dukiya, bari Allah ta'ala ya kyautata masa, yanzu kana da 1/3 in kana so. Mallam mai mutuwa. Dukiya dai ga ta nan ta Allah, an mayar da ita ga Allah, to kana da 1/3. 1/3 na ce nawa? 150 da naira 50 a kasa ta gida uku. Da nawa? Naira 50 a raba ta gida uku. 15 ya kai 15? 17. 17 da ‘yan kwabbai. To haka za a cire duk miliyan 50 da 17 ɗin da ‘yan kwabban a tarkata a ce to ina ike so a kai? Sai ce to akwai wani inda ake tsallakawa na ba wa mutane wahala. Ai wani katon kwalabati mai aminci da zai ce wannan a ci gaba da tsallaka zai samu ladan. Zai iya sadaka, zai iya ainihin me yake da suna sadaka wasiyarsa ga gada. Zai iya wasiyarsa ga masallaci. Zai iya wasiyarsa ga asibiti. Zai iya wasiyarsa ga kaza. Amma shi wancan da yi wasiyarsa sai ya ce a ba wa kulob ɗinsu na ƙwallo, ba za a zartar ba. Sai ce mahaukaci ne. Saboda haka nan wannan tunda da ya yi wasiya aikin alheri ne ake aguna, sai a canza masa, ba za a ce a ba su ba, ba za a ba su ba. Domin menene? Ba gaskiya a ciki, sabon Allah ne. Sai a canza ta zuwa ga abin da zai amfani. Ko da wasu sun tashi Allah ya ce a canza a bayar da shi inda zai amfani. Shikenan sai a yi masa wannan. To nan dai abu lura duka tattagon da tattagon dukiyarka duka in ka zo mutuwa yanzu kana da 1/3 ne. In haka mutu. In suka canza bayan ka riga ka rubuta kuma kansu. Yi isa dole ka yi maza maza ka koyi rubutu ka dinga rubutawa. In ka canza ka canza, in kai menene ka canza, illa dai duk yadda za ka wuce 1/3. Wa an takuna alwasiyatu thuluthan fa aqalla, ko kasa da haka, fa in zadat, idan ta wuce thulusi, wa ajaza alwarasa, aka isa a masu hankali ne masu gado suka halartar da ita, jazat. Li hadith Ibn Abbas radiyallahu anhuma inda Daraqutni, la tajuzu alwasiyatu liwarithin, wasiya ba ta halatta ga mai gado illa an yasha alwaratha, sai in magada su ga dama. Wa dalilu istihbabil wasiya, dalilin wasiya yanzu tana wajibi a da ta komo mustahabi, ainihin hadithu Sa'd ibn Abi Waqqas fi sahihi haythu adhina lahu ar-rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, inda annabi masa izini fil wasiyati bis thuluthi. Wa qad takunu al wasiyatu wajiba, sai dai a haka a yanzu wurare daban-daban tana iya zama wajibi alal muslimi. Wa dhalika in taraka duyunan lazimatan, in ya bar basusuwa na dole zai yi wasiya a lallai a ɗiba a dukiyarsa a biya. Wa huquqan, da haƙoƙi wajibatan fi zimmatihi. A nan kada mutum ya bari ya je lahira, domin wanda duk ya mutu ana bin sa bashi, yana zuwa kabari rataye shi ake. Ya ka kalli ko rataya ta duniya ba ta da kyan gani, sai dai kana da ƙarfin rai za ka iya kalla, amma ka ga mutum a rataye ya yi kuka, ya yi kuka, ya yi amai, ya yi amai, ya koma ya saki jiki, kawai mutuwa numfashi ke sama-sama a ‘yan mintuna ko a awoyi. To a ce za a rataye mutum shi kenan a bashi sai ran da aka biya masa bashi ko ran da aka tada alƙiyama. Duk wanda ake bin sa bashi haka zai samu. Don haka idan ana bin ka bashi, ka yi ƙoƙari ka san duk yadda za ka yi, ka yi ijtihadi ka biya. In ku ba haka ba, ka rubuta ƙwalo-ƙwalo ka ba wa amintaccenka. A yanzu ba za ka iya sai da kayanka duka ba, amma ka ba amintaccenka, in na mutu a sayar da kaya na kaf a biya min bashi. In ya biya falillahi alhamdu, in bai biya ba in kuna son ku taimake ni ku biya min.
Don ga halin da na shiga ciki. Amma ba za a ce a mu ina dalilin ka kana bin sa bashi, mu gaskiya ba mu yadda ba, kai macuci ne, waye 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 waye. Duk abun da za ka yi dole ya zanto kana da amini. Wannan amini ba ka ɓoye masa komai. Fayajibu yana wajaba a nan an yusiya bi qada'iha. Wannan wasiya ta zama wajibi. Wa qatida'iha haka karɓo ta. Wajibi ne mutum yana da kuɗaɗe a wasu wurare a karɓo su. Kada ka ce a na riga na mutu ko sun tafi shikenan. To baka san tsakaninka da Allah akwai matsala ba. Wannan fatara dukiya fa a raba wajibi ne. Don da dama mutane sai ka samu musamman bi abu nan. Sai a waye gari mutane ka uba ya kaka ya mutu ba a raba gado ba, uba ma ya zo ya mutu ba a raba gado ba, wasu daga cikin magada su ma su mutu ba a raba gado ba. Wannan cin amana ne. Su a ganin su in an raba gado kamar an yi rashin mutunci. Ko kuma su ɗauki dukiyar Allah su yi kyautatta. Me su yi kyautatta? To yanzu tudde da baba ya mutu, to shikenan gidansa na asali inda matansa na aure suke a ba su su zauna a ciki ya zama family house in ji ku. Ba wani family house. In kana son a yi family house, ba da tsabar kuɗinka ka ce to ga gida na miliyan 100 family house. A aljihuna ina son waɗannan matan babana kansu ya haɗu, babana ya mutu yana da mata huɗu, don haka ga plot huɗu a haɗe a wuri guda ɗaya, ke ga nake, ke ga nake, duk wani rikici in ya taso su zo su same ku, nan ne family house inda za mu haɗu. Amma ba a gidan babanku ba. Babanku ya mutu yanzu dukiyar da Allah ba shi riƙo ku tara ku kai wa Allah kanshi. Baba ainihin me yake da suna, ya Allah ga dukiyar babanmu. Idan ka ɗauki dukiyar babanku kai sata ɓarawo ne kai dukiyar Allah. Kes kuma sai a lahira. Ka ɗauki wannan ficil kai amfani da shi, ka ebi wannan kai amfani da shi, ka ɗauki wannan kai amfani da shi, ka samu gona ka riƙe, ka samu wane ne ka riƙe, kai ta harkar ka dukiyar Allah ba raba ba. Ba kai kaɗai ne aka haifa ba. Kuma ba kai kaɗai kake da haƙƙi ba, ba sai ɗa ba, akwai wanda ba ɗa ne ba mai da haƙƙi. Dole duk inda dukiyar mutum take ku taro ta. Duk inda dukiyar yarinya take in Allah mata cikawa a taro ta, da dukiyar gidan miji, da dukiyar gidansu can na asali, da dukiyar ina, da dukiyar ina, yanzu Allah ya yi mata cikawa a haɗa wa Allah kayan shi. A tattara a haɗa wa Allah kayan shi, kamar da na faɗi ɗin can ɗazu, zai iya ya wuce haka, zai iya bai kai haka ba, Allah am ga kayanka. To amma da aka ce a tara mun yi aiki da yanzu ya rage mu raba wa masu shi, sai a dubo ga mai gado, wannan ya tare wannan, wannan ya tare wannan, yanzu zalla ga masu gado. Ya ce a iya yin hasafi a ciki, sai aka ɗiba aka yan hasafin da za a yi wa yan hasafi wanda suka zo kaza. Daga nan a raba musu dukiya yadda Allah ya raba. La darara wala dirara. To amma sai mu zama kamar sababbin musulmai. Mutum ya mutu shi kenan sai ya haɗu kawai inda ƴan kwabbai a ba wannan a ba wannan, daga nan kwa ta karkarsa. Alaba shi ƙarshe mai ƙarfi ya danne su duka in ya taso. Ya ɗan kyautatawa wannan, ya ɗan kyautatawa wannan, ya ɗauke ta, ya hau kan dukiyar ya tsaya dam tashi ce. Ba za a raba ba sai dai an je kotu. Sannan kuma ya fara ɓata kan ka je kotu, ka gan shi da son kuɗin tsiya, so ike ma babanmu ya mutu, gashi ma wai wannan abin ya je ya kai kotu, ya fashe da kukan ƙarya. Yanzu nan babanmu ya mutu, gashi nan za a wargaza dukiyar, gashi nan to dukiyar ku ce. Dukiya ce ta Allah. Ya zo ya raba mutane ta, kai ɗaya ne daga cikinsu. Hatta rabo ka karɓa in aka baka sai ka ce to na ƙanne na yayi kaɗan a haɗa masu. Ni ba na so, amma sai an raba an baka naka. In an raba an baka naka shikenan ba za ka zo kana mutane gori ba. Kullum ka karɓi naka ya ishe ka. To haka wannan shine zai bar ƴan uwantaka akan a zauna ba a raba ba. Can shekaru suka yi shekaru, ka duba ce ga gonar su wane wan babanmu, ga gonar da aka fincina babanmu an cuce shi. Dole abu dinga ma ƙaiƙayi ko ka yafe.
In ka koma tarihinku, asalin tarihinku, ga gonakanku, ga irin rabon da aka yi, hankalinka tashi yake, amma an raba daidai da daidai. Ba mamaki ma ka je ka sassaya musu ninkin haka. Don haka nan karɓo dukiyar ita kanta wajibi ne a yi wasiya, na bin wane kaza, na bin wane kaza. Ku yi fafutukar karɓo dukiyar nan aka yi wa Allah abin shi. Allah bashi ya bawa masu gado gado. Wani wata kunya da wani usulubi na cuta duk bai taso ba. Ba'da mautihi li hadisi Ibn Umar radiyallahu anhuma fi sahihi ma haqqu imri'in muslimin lahu shay'un yusi fihi yabitu laylatayn illa wa wasiyatuhu maktubatan indahu. Wato haqqu imri'in, haƙƙin mutum muslimin musulmi, ko wajibin mutum musulmi wanda yake da abun da zai yi wasiya da shi, zai lahu shay'un, yana da wani abu yusi fihi, sai ka koma ka ɗauki maɗin ma ya bitu lailatai ne, kada ya kai kwana 2, kada ya yadda ya yi jinkiri har a kai kwana 2, illa wa wasiyatuhu maktubatan indahu, wace wasiya suna rubuci. In dai kana da wani abu da za ka yi wasiya da shi, an baka notice kwana 2. Wajibinka in dai kana da abin da za ka yi wasiya a kansa, kayan niyya, to an baka kwana 2. Kada kwana 2 ta wuce face ka rubuta wasiyan nan. Ba matsala, kana iya rubuta wasiya ka fasa, kana iya rubuta wasiyan za ka ba da kaza ka cinye. Shi isa dama bai kamata ba ka ce na ba da wasiyan gidana, ka ce na ba da 1/3 ko na ba da 1/4. Kaga in ta zama kaɗan, ɗan kaɗan ɗin za a yi. In ta ƙaru ta haɓaka, mai yawa za a yi. Daidai abun galibin za ga ilimi yana magana da kalmomi na ilimi ne. Amma ka duba wani kafcecin gidan ka ce na ba da wannan gidan kusa da masallaci, ka rusa shi a mai shi masallaci. Allah ya gafarta mallam, sai dai in 1/3 ne. In wani ce 1/3, sai dai a ce to masallacin ya saya. Ko wani daga cikin ‘ya'ya mai zuciya ce ni gado a bani ta nan, saboda ana bashi sai ce a masallaci ya haɗa. Ko kuma masu hankali ne su ce to eh, tunda babanmu ya yi niyya, mu ne min babu aula mu cika niyyar babanmu. Wannan gida mun cire shi bisa san mu a sashi a ciki don babanmu ci gaba da samun ladan. Amma in ba haka ba, sai dai ka ba da 1/3. Don ya kamata wannan 1/3 ya shiga cikin zukatan mutane. Haza ma tadammanathu ayatul ula, shine abunda ayan farko ta tattaro, aya ta 180. Wa amma al-ayatu thaniya, ya ba da naharu, hiya qawluhu ta'ala faman khafa ila akhiri ma qala, wal khitabu lisa'iril muslimina. Wannan magana na sauran musulmai ne duka. Faman khafa, a duk anda mutum yake a duniya, a kowanne zamani, a kowace ƙasa. Wal ijma'u ala anna lil musi, ya lalle ga mai wasiya, an yugayyira fi wasiyatihi, ya samu ya canza wasiyar, imma ya daɗa wa imma ya rage, wa yarji'u fi ma sha'a, kuma ya janye ta ma gaba ɗaya, ya ce kai na ba da wasiyan kaza na fasa minha, illa ma kana min tadabiri, sai dai tadabburi ne. Idan mutum ya ce wa bawansa in na mutu ka zama ɗa, ba a soke shi. Fa innahu la yarji'u fihi, bai halatta ya janye daga gare shi saboda wasu abubuwa na yantawa. Na'am.
Dattawan lokaci yana da ƴaƴa da yawa. Duk farko wanda ya yi girman kai shanuwa biyar sai a bashi tamanin a ware.
Shi a bawawa?
Sai a ce shanuwa biyar misali, sai ce to kai sai ka yi aure ka ware. Wannan ma kai ya aure. To bayan shi ne ya tsufa, sauran ɗan kaɗan ne ya zo ya mutu, za a kawo gidan ko ya?
Eh, wannan ai kaga kyauta da aka yi sa aka ce kada a yi wa wani kyauta ba a yi wa wani ba. Shine aka ce zalunci. Idan aka ɗauko dukiya aka ce maka kai ne babba, An maka aure, yanzu ga shanu 5 an baka mata. Sai ka ce a'a, na gode. Tunda dai baka ba wa sauran 'yan uwana ba. Wannan kyauta ce yadda ka bani ɗin nan, ya kamata ka ba yayyena mata, ya kamata ka ba ƙannena mata, tunda ba gado ba ne ba. Ya kamata ka ba wa 'yan ƙanana ƙananan yara, tunda dukiyar nan za ta iya ƙarewa. Ni ina da dukiya, sauran ƙannena ba su da shi. Shari'ar musulunci ta hana. Yanzu baka ga hadisin Bashir ba, Bashir yake abin nan inda wanda ya zo mahaifiyansa ya ɗauki bawa ya bashi, kaman a ce ya ɗauki jip ne ya bashi. Mamarsa ta ce a'a, ba na so. Maimakon ta yi murna ta ce ba na so, aka tambayi manzon Allah tukuna. Ga kyauta ka bani, amma manzon Allah ya shaida. Manzon Allah ya je aka ce masa gashi gashi gashi, aka je da yaro da bawa da wani ne. Manzon Allah ya ce a ka ba wa ƴaƴan duka haka? Ya ce a ce to kada ka sani shaida akan zalunci, ni ba azzalumi ne ba. A taƙaice dai wannan kyauta ba ta yi ba. In aka ɗauka ka baka, lalle ku da kuka koma yanzu a ruwan sanyi ta hanyar ilimi, mutanenmu suna son addinin musulunci. Galibanin addinin musulunci ne bai zuwa ya same su ta hanya mai kyau. Bayan mutum ya gama kunduma musu zagi, ya gama ci musu mutunci jahilai, ya gama ci musu kaza, sannan ya so a je a yi kaza, ka san ba za su yi ba. Wannan ba karatu kai ba, cin mutuncin ka je ka koyo. Amma da za ka je ka same su da wankakkiyar zuciya, ka tsaya ka bi su a hankali har su gane, malam ganewa za su yi. Ba fa mu tunanin musulunci a yamutsa jama'a ana zaune ba, a'a, a dawo kan hanya ruwan sanyi, akwai aiki a gaba. Ya mutsi na nesa, ya mutsi na zuwa. Amma ya mutsi a cikin gida ba a neman sa. Faɗa ba a tsakaninmu ne ba, faɗa na gaba. Faɗa zai zo sai ya dame ka. Amma tsakanin dangi a samu haɗin kai. Duk abin da zai raba kan dangi annabi ba ya san shi, musulunci ma bai san shi. Don haka nan irin wannan rabo da kuke yi, iku da kuka yi karatu kuka koma sai ku canza shi. Mu ma nan ana irin wannan rabon. Galibanin sai ka ga wanda ake so an bashi rumfa, an bashi menene, an ɗauki kaza, an bashi, in ya ce a'a, ce kai ne mutumin kirki a cikin su, duk mutanen banza ne. A'a, duk mutane yadda kake son wannan ya maka da'a, sauran ma duka sai maka da'a. Kai mai hankalin aka ɗauki irin wannan kyauta aka baka ce a'a baba, ni burina ina son duk mu yi maka da'a. Yadda nake maka da'an nan ba kyauta nake maka da'a ba, wajibi na ne. Su ma wa'ancan ɗin kai wa ƴan uwana du'a su ma su zo su yi maka da'a. Don haka nan in za a ba da kyauta mai rai to dole a yi daidai. Amma ɗinki bai zama daidai. Kana iya samu a ce maka ina yaron kuna nan ya gudu ko? Ya suta ne. Ya tafi wurin dangi ba shi ka tashe shi. Yanzu a ce da kai da shi wa da ƙari ne, dubi yadin da zaka ci. Mun za muku ɗinkin sallah bai yiwa yi muku daidai da daidai. Dole ne kai zaka ci kila wajen yadi 5. Shi ko yadi ɗaya ƙarshen ta ya ishe shi. Ba za a ce to a yi masa ɗinki 10 shi an ɓata yadi. Almubazzaranci ne. Kyauta cin abinci wannan ba za a yi daidai ba. Abubuwa na masarufi ba a yin daidai. Amma kowanne in matsalarsa ta taso za a yi masa. Ka samu makaranta mai kamata kaza, za a biya maka kuɗi. Ko da kuɗi sun yi ƙasa, Allah ya gani kuɗin ne suka yi ƙasa. Wancan a lokacin an iya biya masa makaranta kaza, amma yanzu rigingimu sun yi yawa, ba za ka iya biya musu makaranta kaza ba, sai dai makaranta kaza. Da a rasa sai a karɓi abin da zai samu. Wannan daga Allah ne. Amma ka ɗauki dukiyar shanu a ce an ba wa ne, wannan zalunci ne, ba ma kuma rabo ne ba kwata-kwata. Kuma mutanen nan abin da ya kawo ku kenan, ku zo ku karanta, ku koma ku gyara wa'annan abubuwa a ruwan sanyi. ‘Ya'yansu kuke, ainihin iyayensu kuke, ‘yan uwansu kuke, mutum ya fi karɓan magana daga ɗan uwansa. Ya danganta kuma irin yadda ka je ka ba da magana. Don kafin ka yi wa mutane irin waɗannan manyan maganganu, dole sai sun san kai aminu ne, kai amintacce ne. Kai amintacce ne, ba su san ka da aminci ba, kana nan a sauƙi burutsunka, mutakabbiri, waye to da wuya su karɓi maganarka. Allah ma bai wa da'awarka albarka.
Ba ta kanka za a haɗa hannu, ba za a haɗa kai ba. Ko yi ƙoƙari. Saboda haka nan rabon gado ko dama wannan ya haɗa 'yan binni da 'yan ƙauye irin wannan zaluncin ɗin. To amfanin mu yi wannan karatun, mu je mu samu dangin mu, mu bibiya, mu bibiya, ana rage wata rana sai labari. Allah ka taimake mu. To, na'am.
Malam, to ɗani ba sai kan abun kafin shi ya ka siyo kayan komai da komai, sai kuma zo lokacin da uban yake so ya yaye shi. Shin nan in ya cire wata dukiya irin na wahalar da ya yi wanda ya danganta har da shago nan ya tuna?
To yanzu wahala wani wahala shi wahalan da aka yi masa ba. Shi ɗan ya yadda ka da gane ka kamata kai baka gane. Baban ne fa ya auro uwar shi. Sannan ya ciyar da uwar, ya raine ta har ta haife shi. Me yake da shi? Ba dole bi uban shi ba. Ba dole ne ya ji ubansa ya ce zo ka je Kwatano yau. Zo ka je Onitsha. Ka tafi Kano ka je ka kawo kaya. Me yake da shi a ciki? Bai da komai. Shi ma bai kamata a ce misali to yanzu ya ma za a yi magana ya shi yaro ne aka ɗauko shi. Aikin gandu yake, in ya samu ƴan kuɗinsa ba sata yi ba, yake to baba mun yi yawa, ni ina son koma gefe, ina son zaman kaina in ka yadda, amma da dukiyarka. Ba ga irin wayannan ba, kai yaro yaro ne. Da ko wanda ya zo nan ya same ni yana bani labari ɗansa da ya tashi lalata, ina ga ya girme kama, da ya tashi sai da ya kwashe dukiyar baban. Ya kwashe kwastoman baban. Tunda ka san ba a hulɗa da tsoho. Da yaro ake hulɗa. Idan ka zo dai ka samu kujerar ka ka zauna. Yaranka matasa, yan gayo su shiga su shiga fita su yi wane ne su je su dawo su je su dawo. Yaran na gama rarake uban na hura hanci, dukiya na gaba. Sai ɗan na zai faɗi a gaban shi ce baba ni a yaye ni. Kaga ƙarne na sun yi yawa, su zauna akan dukiyarka kuma so su ci gaba da su ma su samu albarkan da suka samu. Sai ce to shi kenan, can sai ya gano ya kwashe dukiyarsa kaf. Kwastomominsa ya kwashe su kaf. Ya gama nuna musu ga inda rumfarsa. Suka tsiyata masa rumfar. Ba ai faskare ya ɗauka. Cutar ‘ya'ya malam, kai ba za ka so a yi maka haka ba. Yaro na gando, to amma in ka ce ma ka ware, ai na ka samu kuɗin warewa? Ai abun tuhumta ne, aikin me kake? In ko kana misalin ka je ka yi karatu ne na zamani ko na larabci, larabcin zamani ko menene, ka ce to ka je ka fara aiki taro sisi ka tara abun da ka tara, to shikenan. Ana yin ya ga dama ya yi ka, amma kenta ko albashi ka ɗauko ka zo ka ajiye. Da ɗauko albashin ka zo ka ajiye. Baban ya ga abin zai zaɓe masa ya ce to kaga yanzu riƙe albashin ka, daga zun ka ɗauko riƙe inan haka. In ji da sauran. Amma ba haka ban ka ɗauko albashi dole ka kawo masa. Za mu koma bin iyaye. Matsalar bin iyaye. Dole ka ɗauko ka kawo masa. Me ya naka cikin dukiyar? Kan baka da komai. Me ya naka kwastomomin? Duk wurin sa kasa ne. Kana iya cewa ka ce a'a ni na kawo ne, ni na kawo ne. To kafin ka kawo ne, wa ire ne ka? Allah ire ne ka ta hannun wannan tsohon. Sannan ko za ka kwashe masa dukiya? Wato banda sauran ƙannan kai ka wahala. Su ma su zo su nemi nasu, ba a yi mutunci ba. Saboda haka nan ku zauna da iyayenku shine aure. Me naka? Ka yi hidima an tara dukiya. Lokacin da aka raba dukiyan training kake ƙarshen ta su suna zaune. Ko an raba dukiyar nan kai ka samu jarin da ba a ba su ba. Me jarin da baka samu ba? Gogewa da ka samu. Su kuma su iya ba. Ko nawa aka ɗauka aka ba su dukiyarsa sai ka taimaka musu. In ba haka ba inda za ta je za ta watse. Amma kai ko kana da ka samu gogewa, kila kai ne babban ɗa a hannunsu, komai a nuna ma, komai a nuna ma, je kai kaza, kai ka san jama'a, kai ka san menene. Yau baban ku ya cika aka raba dukiyar nan daidai da daidai aka baka taka, kana da abun da ba a iya rabawa. Wannan experience ɗinka ai ba za ce tuttula shi a raba sauran. Eh? Amma in ka zama malalaci mugu, to ƙarshen ta ka cuci kanka da kanka. Amma ka shanci jikinka ka je kai wannan aiki ba tare da ganin ƙyashi ba, kai wannan babu ganin ƙyashi, ka je wannan zaka ga ka samu gogewa. Ran da duk aka raba sai ka ga albarkan bin babanku ya same ka.
Yanzu ko da ka duba yanzu irin manya-manyan gidajen nan na attajirai na da, kana jin akwai maganar rabo? A sai nan da ya kwanta dama. Ko nan da ya kwanta dama suka raba su ce mu haɗa dukiyar mu kaji. Mu mun san na ni na san nawa, kai ka san naka, ke ma kin san naki, mu haɗa dukiyar mu ci gaba da kasuwancin mu. Shikenan kowa ya san nashi. Ai shine, amma ka ware duk masu ware nan galiba ne ya kalli kaninsa bai da komai, bayan sa bai iya komai ba, wannan bai iya komai, sai ya ce a raba ni a yaye ne. A yaye ka in gama horar da kai na samu makami sannan kuma in yaye ka. Wa zai samu min riƙe sauran? Ina jin kunji. Eh? Sai dai yana da wuyan yiwuwa ku. Wannan dole haka ya kamata. Aka ce maka ka ɗauki albashi kawai za ka zo ka ajiye wa baba, ka ce salamu baba ina wani lafiya kalau, shi kenan kuna da mu da ka tashi ka tafi, ko kallon shi ba ka yi. Wato basifan nan na rasa yayin da 'ya'yan Hausa suka lalace. An yi wata mutuwa a nan masallacin nan, na yi mamakin dukka kowanne da mai hankali da mara hankali bai da tsinke da mutuwa. Ban riƙe yaran su ba, da na faɗi yaran duk da daraja ne a gare su. Ɗan yana aiki a inda yake aiki kullum, dama ashe in ya ɗauki albashin sa kai sai kai baba. In zai tashi tafi ainihin baba ya zai to tsaya ya duba, ko kuma ya ce je ka, in aka duba aka duba aka gama kasa ta ce daga naka ka ci gaba da ci abinci. A ran nan ya ɗauko albashin ya kawo, har baban tambaya ya an biya su wanda ko da ya lalace shi ma an biya shi ya je ya sharholiya da kuɗin, a ce a ba su ba albashi ba. Aka ɗauko albashin aka bashi, ya ɗauko ya tadda uwar ba lafiya ya taho. Sai baban Allah ya masa cikawa. Ran da baban ya mutu bai da wayan da kuɗin wayan da zai buga. Bai da su a nan masallacin. Aka ce to ai ba ran nan ka karɓi albashin ku ba, ce na kai masa ai bai bani nawa ba. Haka aka ɗauki 200 wani ɗauka ya taimaka masa, ya buga nan, ya buga nan, ya buga nan. Can ƴan uwan suka ce a ka wuto nan masallacin a masa janaza nan. Su ma ga su nan zuwa. Aka yi musu janaza, aka ce to yanzu ya mutu, ya ce a'a ai yanzu ina da wa. Duk abin da zai gudana shi ma in ya ɗauki kuɗin yadda nake kai masa haka ke ɗaukan kuɗi na kai wa yayansa. Da zuwa aka tashi wanda ya zo ya tattara dukkan komai, haka ya ɗauki kayansa da mayafinsa da mene.